Idan kana son ka yi nasara kan iyalinka, to tsare hakkin uwarka. Idan Allah ya sa ka tsare hakkinta, to duk yadda mace ka son ta mulke ka, insha Allah ba ta iyawa. Saboda farin cikin uwarka ɗaya wallahi yana kare ka daga sharrinta. Don haka duka ta kiraye kiraye da mu ji tsoron Allah, mu tsare haƙoƙa na uwaye da na iyali.
Jama'a, barka da kasancewa da ku a cikin shirin Tsarabar Al'umma daga tashar Amhar TV da ke shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, S da ma sauran kafafen sadarwa. Alhaji Mahe Abubakar Ƙayayen Sokoto, wakilin mai alfarma Sarkin Musulmi a ƙasar Sanyinna. Ga yadda tattaunawar mu da shi ta kasance. Sunana Nuhu Abubakar Dambuwa.
Ba abin da a bisa gare su kamar su yi tsaye su nemi ilimi. Neman ilimi, in an ce ya kai birnin Sin, wajibi na mutum ya je ya nemi ilimi, saboda shi ne hasken rayuwa, duniya kuma da lahira. Kuma idan duk wanda matashi yake, idan ya samu ilimi, bai hana mai neman ilimi, bai hana mai sana'a kowace iri. Abin da adda daɗi duk bai yaro, duk waɗannan abubuwan da kake gani ana ta fama da su na abin da ya shafi harkar matasa, matsalolin da ake samu, rashin harkar yi na. Yaro ya tashi da safe ya tafi makaranta, ya dawo ya sayi wani wuri wurin neman kuɗi, wurin wata sana'a ko koyon sana'a. Ga abubuwa nan na neman kuɗi kala-kala. So abin inda ake samun matsala, matasanmu suna rena sana'a duk wadda take. Kuma sana'a duk wadda take, to ba abin renawa ba ce. Don Ubangiji yana cewa, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharajan wa yarzuquhu min haisu la yahtasib. To ashe maganar Ubangiji, ashe kaga ba ƙarama ta ba. Ya ce ina azurta bawa ta hanyar da bai ɗammaha. Kamar yanzu in maka misali, sai ka ga mutum yana talla allura da zare, a ce za a wanke ɗiya tai. Sai ka ga cikin sana'an nan Allah ya yi mishi buɗi, ya samu abin da ya lalura tai, ba tare da ya tasamma kowa roƙo ba. Kuma idan an haga yana tallar alluran nan da zare, wani zai ji daɗin taimaka mishi. Ko jalli ne karyewa ya, kana ganin wani Allah ya so ya ɗauko ko naira 1000 na ya ƙara mai. Kuma duk yadda sana'a take, idan mutum ya ɗauko ta, insha Allahu kana ganin Allah ya sa mai albarka ciki, saboda an ce arziki yana cikin sana'a da noma. To matasanmu, matsalar da ake samu, suna rena waɗannan sana'o'i da akwai ƙananan sana'o'i. Musamman wani lokaci sai kaga gwamnati ta yaye ɗalibai, ta yaye matasa, ta kawo injinmukan faci, sauran abubuwa na sana'a, tailoli da sauransu. Amma yara sai su kama su saisuwa. Alhali sana'an nan duk yadda take, idan yau da gobe, yau da gobe an yaye ku, an ba ku teloli kuna aiki da su, so Allah ɗaya san ku ko ƙarƙashin ku wanda za ku koya ma aiki. So har wa yau wa jiya, ko yaushe mun ka tai wurin taro, kiraye-kirayen da muke yi, matasa a nemi harkar yi, a daina dogara da cewa dole sai an yi aikin gwamnati. Sana'a abu ce wadda an mai kyau. Aikin gwamnati kuma bai hana ka yin sana'a. Kowace irin sana'a ka samu, in dai ba wadda Allah ya haramta ba ce, to insha Allahu kana ganin Allah ya sa albarka cikinta. Ko yaushe kiraye-kirayen da muka yi da matasanmu kenan, su zama mutanen kirki, su zama mutane waɗanda at jagorori na gaba, domin yau da gobe su ne a jagororin. Abu ne wanda ya zama da cewa adda muhimmanci ba ɗan ƙarami ba. Ko yaushe kiraye da kiran da muka yi kenan. Ala kulli halin, ko yaushe shi yasa nake tuna da wata shiya a cikin garin Sokoto. Tana nan arewa ga gidan mai alfarma Sarkin Musulmi. Su suna da kishi, suna da ɗabi'a ta babu yadda za a yi su bar matashi zamne bai da harkar yi. So shi yasa nika kiraye-kiraye ko yaushe ga mutane wanda adda hannu da shuni, su yi ƙoƙari su ga cewa marayu waɗanda ka biɗar taimako, waɗanda an haga suna buƙata a ƙarfafa su ga sana'a da a taimaka musu.
Saboda an wa gwamnati yawa, kuma abin da ka wa wani shi an naka gobe lahira. So ala kulli halin, ɗan maƙwabcinka ka ga ya taso yana ƙere-ƙeren irin murahu haka, kayan abinci, kayan wasu abubuwa dai waɗanda an masarufi waɗanda da ya hita da su ana saisuwa. So in kana da hali ya kamata a ce ka taimaka mishi, ba sai ma ya kai ga roƙonka ba, don roƙo bai da kyau, amma kai kanka ka san abin da ya kamata. Kai kana da zarafi, ka ɗauki ɗiyanka ka kai su makaranta, kana biyan kuɗi. Shi bai da halin da zai kai ɗanai, ko uba nai ya rasu, uwa ta rasu, ƙarshenta sai ya shiga wani gida ya samu abin da zai ci. To duk ire-iren su ya kamata a ce an jawo, an taimaka musu su samu ɗan yadda za su yi, ko da sana'ar goro ta su yi. Wallahi yau da gobe sai ka ga Allah ya sa musu albarka gare ta, har sun taimaki wani, sun jawo wani, sun sa shi. Ai shi ne nake maka bayani. Su matasa in ka lura, saɓanin inda anka hito an samu canji. Dori za ka ga gungun matasa suna zaune suna shaye-shaye, saɓanin yanzu. An samu canji gwargwado cikin kashi 100, ina ce maka kila babu kashi 70 ko kashi 75. Matasa yanzu gwargwado sun farfaɗo, sun san ciwon kansu, da waɗanda adda uwayen da waɗanda ba su da uwaye. Shi yasa ka ji ina magana ina cewa ba abin da ka kawo zaman banza da shaye-shaye illa rashin harkar yi. Duk wani abu wanda ka ga ya lalace, rashin ilimi ne da rashin harkar yi. A yi ƙoƙari a sadar da zumunta, 'yan uwa da sabba waɗanda Allah ya hore ma abin da za su iya taimaka ma matasa su taimaka musu, su hito su nemi na kansu, su biɗa, su zama kuma mutane masu tausayi kuma masu jinƙai, masu taimako ga marasa ƙarfi, sannan su ma Allah zai ɗaukaka su, su zama wani abu. Duk waɗannan koke-koken da kaka jin ana yi, talauci ya yi yawa, menene kaza, kara itace, masa sure. Talauci yana yaɗuwa inda rashin sana'o'i sun kai yawa. Mace idan ta sa kanta sana'ar naira 3,000 in ta kafa ta, wallahi za ka ga Allah ya sa mata albarka. Zawara ta, budurwa ta, mace da yawa baka san, ni na gani da idanuna wadda anka ba tela. Yau in Allah ya so tana da tela ta kai guda huɗu, kuma bata yi aure ba, kuma da kuɗin telan nan annan tana tariyar abin da za ta aure. Wallahi ni na gani da idanuna an sai mata gado da kujeri, in ta haɗa kuɗin ɗinki ta ba kawunta ƙanin uwarta ya tai ya sai mata kayayyaki a aje. So ai in ka lura, zawarci bai hana mace ta yi sana'a. Macen ɗaki in tana ɗakinta, shi yasa ake yawan samun matsaloli. Saboda Allah ɗaya a kullum, idan mace tana ɗakinta tana samun 'yar sana'a ta tayi, tana sai da omo, goro, tonka, magi, man miya, dole a sai su kullum sai an sayi waɗanga, in dai akwai rayuwa. So ko cikin gidanki ɗai kika saishe su, mijinki ya samu kuɗi ya kawo miki ki ɗiba, ki sai ki yi abinci. To yau da gobe in Allah ya so in kin lura za ka ga cewa sana'ar nan Allah ya sa mata albarka. Saboda babu waɗanda ka jajircewa ga sana'a ba su kashe kuɗi irin mata. To matsalolin da aka samu kenan, mata sai su to su rabka hannu, su yi zamne, su ƙi sana'a, ko mina na sai mijinsu ya yi musu. Amma wasu fa, don wasu wallahi su ma a ɗauke da mazan. So kaga ba a samun matsala. Da yawa waɗanda matan da na sani, ni na sani, su ganau nake, wallahi matansu su a ɗauke da su. Can farko sun yi zarafi, sun samu, amma mazan ba su ƙetace su ba, su yi musu hanya ta sana'a. Kuma an waye gari mazan nan sun yi ritaya, ma'aikatan gwamnati na, wasu kuma 'yan kasuwa na, abin ya ƙare, amma wallahi matan nan su annan tallabe da gida, suna sana'o'insu. Amma muddin namiji ya ce ya ƙetaci mace ya hana mata sana'a, to za a samu matsala. Don wallahi ba ka iya tsare lalurorin mace ba a samu matsala ba. Ba ni, ba ni yau, ba ni gobe, ba ni jibi, shi zai fara sa ka hasala. Ka faɗa mata magana da bata dace ba, ƙarshen ta in ba mai hankuri ta ba ita ko ta rama. So ala kulli halin kiraye-kirayen da muke yi, mata budare da zawarin ne su yi ƙoƙari Duk da na san koyaushe ana ƙoƙari a san yadda za a yi a samo musu 'yar sana'ar da za su yi. Ka ga yanzu da yawa matan cikin gida sana'ar sai da kihi ma suka yi, kiwon kihi. Sai ka sa ₦300 ka sayo ɗiyan kihi ka ɗora watsa musu abinci, kamin lokaci kaɗan ya girma. Kaji haka nan. So duk sana'o'in ga da kaka gani na mata waɗanda ba a renawa. Mace tana cikin gida ko tana tsare da abinta, in Allah ya so yana da wahala ka ga ta tagayyara ko ɗiyanta sun tagayyara. Na san babu abin da ba a samu, amma yana da wahala ka tanka ma mace jalli in dai ba kai ka canye abinka ba, ɗiyanka sun ka canye shi. Ita mace ko yaushe in ka tanka mata jalli ƙoƙari ta kai ₦10 ta wallahi ta zan 20. So in ka bibiya akwai wata lalura da ba ka iya tsare mata. Yau da gobe za ta ɗora ɗiba sana'ar nan tana yin ta, tana yi, tana yi. To wanda adda wayo kullum cikin tanka jallin nan yake, saboda wasu matsaloli ko bai gida in sun ka taso a yi, in ya samu tahowa zai shi ƙara, in ya ƙara sana'a kuma ƙara boosting za ta yi. So yana da wahala mace ka ga an tanka mata jalli ta lalata shi. Mafi yawanci mu gare mu maza an fi samun wannan matsala. Ka ɗauki yaro ka buɗa mai shago shi tai shi ɗora almubazzaranci yadda ya ga dama, kai kwance shi kwance. Amma mace ko canye jallin nan ta yi, in Allah ya so cikin lalurar iyalinka, ɗiyanka, ko lalurar da a important wadda a dole wadda Allah ya aza ma tata ka kasa ta ɗiba ta yi. Don haka kiraye-kirayen da nika yi koyaushe, mutane su yi ƙoƙari su ga cewa sun tanka ma matansu jalli, har da ɗiya mata na ɗakuna in suna da ɗiya wasu bi su. Kar su ce sai mazansu sun yi musu in suna da halin da za su wa ɗiyansu da a ɗakuna. Su tanka musu, su yi ƙoƙari su ga cewa sun tanka musu jalli. Wallahi sai ka ga in Allah ya so Allah ya sa arziki cikin abin nan. To game da sha'anin harkar sakin aure, tun farko yawanci uwaye na da laifi, uwayen yarinya. Abin da an laifin uwaye, wani lokaci ba a cika tsaya a yi bincike ba kamar da Allah ya ce. A tsaya a yi bincike, mina na wani yaro na, ɗan wana, ɗan gidan wana, mi a sana'a tai, mi a aiki nai. Zai taho ya tai kila ya ɗora aro tuwahi, gizna ya sawo ya taho. In yana da aboki ko ɗan mai kuɗi ya ara mai mota ko wani abu ya taho inda yarinya ya tai mata ƙarya. Kwana biyu a yi aure ta tai ta isko ba abin nan da shika faɗa mata ba haka nan na ba. Na farko, wata uwa za ta dibi in an kai auren nan yarinyar nan za ta ɗora kwasa kuɗi da abinci da wasu abubuwa tana ko shi tana kawo mata. Idan ta ga ba haka nan na ba, wallahi yarinyar nan ba ta zama gidan nan. Na ɗai. Na biyu, matsalolin da aka samu musamman na rashin jajircewar maza wurin biɗar harkar yi. Duk sadda ka zama samna ba ka iya ɗaukar lalurar iyalinka, to sannan kai ko za su ramma. In sun ramma, mi zai biyowa baya? Faɗa. Daga faɗa sai mi? Sai rabuwar aure. Sannan matsala guda wadda nika iya ce maka ta mutuwar aure, akwai waɗanda already su sun mai da sana'a wannan sana'a. Wani gida in ka tai ka yo aure, to lallai za su ga cewa bari su je su yago rabonsu, musamman in mai ɗan wani abu na, a kuma dawowa gida a tai a ci gaba da wata lalura. So shi yasa shari'a ta ce idan za ka yi aure ka yi tsaye ka yi bincike, in gidan namiji na ka yi bincike, in gidan mata na ka yi bincike. Wane ne wane? Wane ne ɗiya tai? Wane ne uwarta? Wane ne ubanta? Saboda kowane gida da irin waɗanda ya kamata su aure su, waɗanda suka tahiya daidai. Don wadda adda rayuwar son dukiya, akwai wanda shi shina iya tsare mata wannan, saboda yana son ɗiyarta. Komi yana iya yi mata, ɗiyarta ta zauna gida nai, in har ya fahimci haka nan. So misunderstanding, ana samun misunderstanding na rashin fahimta tsakanin mata da miji. Ga dukiya, ga abinci, ga ni'ima kowace iri, ga wadata, duk haƙƙoƙan da Allah ya ce miji shi tsare, ya tsare su, amma rashin fahimta ta shiga tsakanin matan nan da miji. Na mi? Miji girman kai, mace girman kai. Sai a rasa tsaya a fahimci juna. Kamar abin nan da aka cewa ka kire matarka cikin ɗaki ku zamna ku fahimci juna da ita.
Wani sai ya ga faɗuwa ta, har abu ya kai ga lalacewa. Ko a yi daidai da kai miji, uwarka ba ta da halin ƙwarai, ta kama tsangwamar yarinya har ta kai a kai ga wani stage wanda za ta ci mutuncinta, ka ga ba ka iya zama da ita, ka rabu da ita ko kana son ta in dai ɗa kake. Ko ita uwan nan ta to ta tsare ka ta ce ma wallahi sai ka sake ta, ka sake ta. Wani lokaci ma a samu matsala, yaro yana son mata ta ce wallahi bai sakinta, duk abin da za a yi a yi. So duk waɗanga abubuwa sai mun yi tsaye, mun ji tsoron Allah, mun kiyaye da su. A daina ƙarya cikin aure, a daina bidi'a. Duk auren da an kasa bidi'a ciki, ba na ce bai albarka ba, yana da wahala. Bidi'o'in da ake yi cikin aure, musamman manyan gidaje, abin ya ɓaci. Wani lokaci za ka ga an tai biɗar aure, an cika mota, aza haka shago na za a buɗa. Ina abu ya kai nan, ƙarshen ta shi yaron yana can uwa tai wallahi yunwa ta kaji. Ko kwanon ta ruwa ya kai. Bai tsaya yayi wannan ba, amma ya to ya yi riya, ya kai alewa gidan su miji, an to ɗaya rana an wace ta. Kuma aure ya lalace kuma ba a biya nai. Saboda ya bar uwa tai cikin wahala. Mahi yawanci matsalolin da muka samu rashin tsare haƙuƙa na uwayenmu. Ina kira gare mu, mazanmu da matanmu, wallahi kwai yadda haƙƙin uwa da na uba, wallahi rayuwa ta ba ta kyawu. Malamai suna faɗa mana, idan kana son ka yi nasara kan iyalinka, to tsare haƙƙin uwarka. Idan Allah ya sa ka tsare haƙƙinta, to duk yadda mace ka son ta mulke ka, insha Allah ba ta iyawa. Saboda farin cikin uwarka ɗaya wallahi yana kare ka daga sharrinta. Don haka duka ta kiraye-kiraye da mu ji tsoron Allah, mu tsare haƙuƙa na uwaye da na iyali, domin su ne attaki ga rayuwar ɗan adam. Duk inda ya shiga duniya, in yana tsare da haƙoƙan uwaye ne, yana tsare da haƙƙin iyali ne, abin da Allah ya ce kai musu, kai musu, kai musu, to insha Allah, Allah zai kare ka kuma zai ƙara ma sutura. Abinda zan ruhewa da shi har wa yau jiya, kirana ga matasa su yi ƙoƙari su sa ma kansu yaji ga jikinsu na su yi tsaye su tashi su nemi na kansu, su biɗi sana'a, muddin ba sana'ar da Allah ya haramta ta ba. Su yi ƙoƙari su biɗa domin su kore ma kansu ƙuda ga baki, su kore ma wasu. Kuma a yi ƙoƙari in Allah ya ba su a taimaki marayu da gajiyayyu da waɗanda Allah ya azama mutum ya taimaka ma 'yan uwa ne.
Alhaji Mahe Abubakar Ƙayayen Sokoto, wakilin mai alfarma sarkin musulmi a ƙasar Sanyinna. Nuhu Abubakar Dambuwa daga tashar Amhar TV nake cewa kuna iya kasancewa da dukkanin shirarwan Amhar TV a shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa. Mun gode.